أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A masu bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ina mana barka da wannan lokaci da fatan mun yi lafiya. Allah ya sada mu da dukkan alkhairi. A wannan bidiyo namu za ku kalli bayani wanda yake ɗauke da bakin abubuwa na Alƙur'ani ko kamanceceniyar Alƙur'ani. Abinda nake so na faɗa kai tsaye shine al'adar Alƙur'ani ce ya saba kawo mana jumla mai salon tajiri min tahtihal anhar, tajiri min tahtihal anhar. Lallai kalmar tajiri min tahtihal anhar tana da yawa cikin Alƙur'ani, rututu ce, rututututu za a ce saboda yawanta. Tajiri min tahtihal anhar, wannan sanannen abu ne ga dukkan wanda yake karanta Alƙur'ani. Da wuya ya ji tajiri min tahtihal anhar ya ce ji wani bakon karatu bai taɓa ji ba, da wahala, balle kuma a wurin mahaddaci wanda yake ɗauke da shi a kansa. To kwatsam kuma sai Alƙur'ani ya zo mana da wani abu garibi bako, ya zo da tajiri tahtahal anhar, ba tajiri min, babu min, tajiri tahtahal anhar, tajiri tahtahal anhar. Tajiri tahtahal anhar, babu min, ikon Allah. A wata sura kuma an samu sura aya ta nawa ce? Suratul Tauba ce, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ko to lallai wannan shi kaɗai ne ya zo a Alƙur'ani mai irin wannan salo, tajiri tahtaha, babu min, shi kaɗai ne rak bai da nabi. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba da tajiri min tahti hal, min tahti hal, to kuma sai ƙara zuwa mana da wasu baƙin karance-karancen ko baƙin kalmomi ko jumloli za mu ce, inda Ƙur'ani yake cewa tajiri min tahtihim ko min tahtihimul anhar. Tahtihim ba tahtiha ba, tahtihim. To duka dududu irin wa'annan kalmomi jama'a ko irin wa'annan jumloli guda biyar ne a cikin Alkur'ani. Haka yake, guda biyar ne, ba su da na shida. Na farko aya ta shida a cikin Suratul An'am, kuma sura ta shida in ka ɗauko lissafi daga Fatiha, Baqara, Ali Imran, sura ta shida, aya ta shida, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, alam Bismillahir rahmanir rahim, alam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa 'alayhim midrara وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. نفرقو كنا سينا بيو سورة الأعراف، سورة تبقي على السافي دقا فاتحة آية 33، فإن الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم، ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. Sai na uku, suratu Yunus, sura ta 10, aya ta nawa? Ta 9. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار، با تحتها الأنهار، تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم كو. طب سينا نوا سينا هدو، سورة الكهف آية 18 daga Fatiha in ka ɗauko lissafin sura, aya ta nawa? Ta nawa ce za ta zama? 31. Faɗin tabaraka wa ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس. Ila zuwa ƙarshen aya. Haka ne? Sai na biyar na ƙarshe, suratu subhanallah, suratu Zumar, aya sura ta 39, suratu Zumar. To lissafin ayar ban kiyaye shi ba, aya ta nawa ce, balle in sauƙaƙawa mai kallon bidiyo yadda da ya buɗe Ƙur'ani zai ta yi lissafin ayas. Amma dai ga dai surar nan na yi mai wahala, sura ta 39, suratu Zumar. Faɗin tabaraka wa ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم، با ومن تحتها با، ومن تحتهم ظلل، ومن تحتهم ظلل. Wayannan su ne tahtihim guda biyar a cikin Alƙur'ani. Kiyaye su yana da matuƙar muhimmanci, a kula su kulawa ta musamman, gudun kakka zo satu ko rubuta Ƙur'ani ko rubutu na takarda ya biyo ta kansu ka ɗauka ka manta. Amma dama an kai musu kiyayewa ta musamman ta hannu biyu, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, da ka zo kai sai abin ya zo maka a rai. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu tare da Alƙur'ani, Allah ya ba mu da ahalin Alƙur'ani tun a nan duniya, Allah ya tara mu gaban manzan Allah tare da Alƙur'ani. Allah ya mana agaji. Kar a manta da yin subscribe na Guzurin Alƙiyama TV, tasha mai kawo muku abubuwa na ƙaruwa na ci gaba. Allah ya mana muwafaka, mu yi lafiya.